Akwai rahotanni da muka yi ta samu, wato daga masu sana'a ta gidan mai, akan cewa waɗansu matasa suna zuwa da wata mota Honda, wanda kuma a cikin motar sai su zo da jarkoki, sai an cika musu jarkokin da mai na kuɗi da yawa, wato sai su yi musu alert mara kyau, wanda kuma daga nan sai su fusgi motar masu gudu. Mun samu rahotannin da dama wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya ba da umarnin bibiya, musamman amfani da ƙwarewa da kuma bincike na sirri da tabbatar da cewa wato an kamo waɗannan matasa. Wanda bincike ya kai mu ga nasarar kama waɗannan matasa guda biyu, wanda kuma muka yi nasara muka kama su da motar da ake zargi da ita ake amfani. Haka zalika kuma a cikin motar mun same su da waɗannan jarkoki na mai, wanda a lokacin da muka same su babu man a ciki. Sannan kuma mun same su da kayayyakin da kuke gani kamar haka, wanda a cikin su ga POS nan guda 22, ga ATM guda 52, wayoyi da suke amfani da su wajen tura irin wannan wato alert na boge guda shida. Sannan binciken kuma ya kai mu ga kama wani ɗan bumburutu, wato mai sai da mai, wanda a wurinsa muka kama jarkokin mai ga sunan da kuke gani guda biyar. Bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa waɗannan mutane da kuke gani su ne suke kawo masa man yake siya, kuma suna rage masa kuɗi, wanda kuma bayan mun kamo shi wato aka dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren 'yan damfara, wanda kuma alhamdulillahi gashi su ma sun faɗi gaskiya, sun tabbatar da cewa su fa wannan sun mai da ita sana'a, suna bi gidajen mai suna karɓar mai, sannan kuma suna zuwa suna sai da man tare da yin alert na boge. Sannan waɗannan kayayyaki da an samu a gurin su, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce a yi bibiya wannan gaba ɗaya, wato POS da ATM da aka ga sunayen mutane, a tabbatar da an nemo masu. To a kafin na fara tambaye su, zan fara daga ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan mai wanda haka ta faru da shi, domin ku ji a taƙaice wato me ya faru da shi da kuma abin da aka yi masa. A taƙaice za ka gaya mun wannan ya aka yi ne?
Sunana Abba Gali, ina aiki a gidan AY mai kifi Ɗanladi na Sidi Mariri. So ina zaune suka zo suka ce, ina zaune suka zo suka ce za a ba su mai, suka sha mai na naira 304,000. Da suka sha man suka ce za su mana transfer, ba su transfer ba, suka gudu. Baya da nan washe gari suka ƙara koma gidan man na AY mai kifi Ring Road, suka je suka sha mai na naira 269,000, ba su tsaya a nan ba, su ƙara komawa Wayannan mutanen ne suka sha mai a gidan man.
Wai su waye ne? Wanne ka gane a cikin su?
Naira 300,000, wannan babban mutumin.
Wancan da Ya ka ji da kaga sun zo hannu?
Ya sha mai na naira dubu ɗari Da naga sun zo hannu na yi murna sosai, saboda na san cewa an ka ƙarshen abun, sakamakon sun jima suna samu a cikin damuwa akan dukiyar mutane.
Me za ka kiyaye nan gaba?
Abin da za mu kiyaye shine kawai nan gaba wanda ya zo zai sha mana gas ya shigo ciki ya ajiye kuna a ƙasa.
To a ga ɗaya daga cikinsu, kaga jiyo nan kaɗan, kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka? A'a, da ƙarfi mana kai.
Abdulkadir Ibrahim.
Shekarunka nawa?
38.
A ina kake da zama?
Ina Na'ibawa.
To wannan motar waye?
Mota ta sayarwa ce.
Ta a hannun wa aka same ta?
A hannuna.
To ba mu labarin me kuke a taƙaice zaka gaya mun.
To muna sayan mai ne a gidan mai, sai mu generator receipt.
Gaya mana na gaskiya ne ko na ƙarya?
Na ƙarya ne.
To me kuke kenan haka?
Na saya damfara.
Na'am?
Damfara.
Waɗannan kayayyakin a wurin wa aka same su?
A wurin aka same.
Ya kuke da wancan yaron da aka kamo a gefe?
Sayar mai da man ake yi.
Na'am?
Sayar mai da man ake yi.
Wane irin mai?
Diesel.
Ana kuke samuwa?
A gidan man da muke zuwa.
To in kuka je wannan alert ɗin da kuke musu na gaskiya ne ko na ƙarya ne?
Na ƙarya ne.
Ka kai shekara nawa kana wannan abubuwa haka?
Wallahi ko wata ɗaya ban yi ba.
Na'am?
Ko wata ɗaya ban yi ba.
Allah kiyaye. A me sunanka?
Awwal Ibrahim.
Na'am?
Awwal Ibrahim.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Na'ibawa.
Me sana'anka?
Gas.
Eh?
Sai da mai.
To ba mu labari ya aka yi ka samu wannan man da muke gani a gabanka.
Wayannan ne sun kawo mun.
Kai da ƙarfi mana.
Wayannan ne sun kawo mun mai. Suka ce mun sayarwa za a yi, na ce musu.
Dama ka san su ne?
Ban san su ba. Sun dai kawo.
Na'am?
Sun dai kawo ni.
Kawai kake siya. A nawa suke siyar ma da jarkar?
30,000.
To.